Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Pastor Elijah Ayodele ya gargaɗi Tinubu kada ya dogara da karfinsa domin kowa mulki a zaɓen 2027. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban cocin Evangelical Spiritual Church Elijah Ayodele ya sake magana kan zaɓen 2027 da ke karatowa. Faston ya gargaɗi shugaba Tinubu kada ya samu tabbacin a ransa zai zarce a zaɓen 2027. Faston ya faɗi hakan ne a wajen kaddamar da littafinsa na hasashe na shekara-shekara na 2025 da mai suna Warning to the Nation, kamar yadda Tribune ta rawaito. Ya ce kafa kawancen ADC da 'yan adawa suka yi daga sama ne, kuma hanya ɗaya ce kilo da za a iya karya shi ita ce ta hanyar sihiri. Faston ya ce idan ba a yi dace ba da wannan kawancin ko haɗakan 'yan adawa, babu mai iya karya su. Ya ce watakila sihiri ne kaɗai zai iya karya waɗannan kawance. Kawancen daga sama ne, dole Tinubu ya shirya. A cikin littafin, Ayodele ya bayyana cewa idan Tinubu ya dogara da karfinsa, kawancen ADC na iya bashi mamaki da rusa jam'iyya mai mulki. Ya kuma buƙaci shugaban ƙasa da ya ɗauki mataki cikin gaggawa kafin lokaci ya kure masa don samun nasara tunkarar zaɓe. A cewar Fasto Ayodele, tuntuni ya shawarci kawancen da farko su haɗa kai da ADA da su koma ADC a cikin littafin da aka kammala a watan Afrilu na 2025. Ya kara da cewa idan ya dogara da karfinsa, kawancen na iya bashi mamaki kuma su fafata da jam'iyya mai mulki. Wannan zaɓe zai wuce tunaninsa. Tinubu dole ne ya ɗauki mataki yanzu, ya saurara yanzu, ya yi abin da ya kamata, ya aikata abin da ba a zata ba idan yana so ya ci zaɓe. Ya kuma buƙaci Tinubu da kada ya dogara da yawan mutane da ke shigowa jam'iyyarsa, saboda yawancinsu 'yancin amana ne. Tinubu kada ya ɗauka komai na tafiya daidai, domin akwai mutane da dama da ke adawa da jam'iyya da ke mulki. Kada ya yarda ya manta da yawan mutane da ke shigowa jam'iyyarsa, ya manta da masu hayaniya da ke ciki, cewar Fasto Ayodele. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.